Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba?
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin da muke ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da kuka ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Don Allah cikin ikonsa, a wannan makon za mu duba wani abu mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, wato abin da ya shafi batun tsaro. Batun tsaron ma shine yunkurin da yanzu haka gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta yi na samar da askarawan Zamfara, inda idan ba ku manta ba, a ranar 31 ga watan jiya ne aka yi gagarumin bikin ƙaddamar da rukunin farko na waɗannan askarawa, tare da tura su a yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha ta Zamfara don soma gudanar da ayyukansu. To, la'akari da muhimmancin da ke ga wannan batu, muka ga ya dace mu gayyato wani masani a ɓangaren tsaro don mu yi fashin baki game da tasirin da ake sa ran wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka zai yi ga faɗi tashin da ake na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta Zamfara. Me ya kamata a ce su waɗannan askarawa sun yi? Sannan meye nauyin ita gwamnatin jiha da ya kamata sauke shi? Ɓangaren al'umma su ma me ya kamata a ce sun yi domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a gudu tare a tsira tare? Domin tattauna wannan batu, yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watso muku shirye-shirye, ina tare da wani tsohon babban jami'in tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Usman Umar Karakai. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Malam Jamilu da sauran al'ummar jihar Zamfara, ina wa kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da shi ne za mu kwashe mintuna kusan 60 ko abin da ya kama da haka don tattauna wannan batu. Kuma kamar yadda muka al'adanta, idan mun yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar bugu waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da za mu tattauna a wannan mako. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Ranka daɗe, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu ta wannan mako.
Na'am.
Kamar yadda na ce cikin matashiya, a ranar 31 ga watan jiya, Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci gagarumin bikin ƙaddamar da rukunin farko na askarawan Zamfara.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani tsokaci za ka yi game da wannan gaba da aka cimma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan mataki da aka ɗauka har aka iso inda ake a yanzu, wani abu ne da kusan in ce ya kamata ce sama da shekara 10 mun hau wannan tsani. Domin shi al'amari na aikata laifi, abin da ake so na farko shine a ɗauki matakin hana aikata shi.
A yi rigakafi.
Prevention. To sai kasance laifin nan ana aikata shi muna yi mishi kallon wasan yara. Rikicin Fulani makiyaya da kuma Hausawa mazauna gari manoma.
Hausawa da
Shi ne fa ya ta girma, ya ta girma har ya kai mu inda muke a yanzu. Domin ana aikata shi, wasu suna ƙara ma wasu ilimin yadda za su yi su yi maganin waɗanda suke ganin sun zama matsala a gare su. Na san somewhere around 2017-18,
Shekara ta
2017-18, gwamnatin wancan lokacin ta yi yunƙurin shigowa da irin wannan. Bai yi tasiri ba har Wa'adin gwamnatin ya ƙare. Aka zo lokacin gwamnatin da ta gabaci wannan, ita ma ta yi yunƙuri, amma Allah bai ba su ikon saita shi bisa ga tsarin da ya kamata a ce an ɗora tsari na harkar tsaro ba. Ita ma wa'adinta ya wuce. Sai ga wannan gwamnatin ta zo, tunda duka da wa'yancan gwamnatocin da na yanzu duk 'yan Zamfara ne. So kowa ya san matsalar da Zamfara take fuskanta game da babban lalurar da muke da ta tsaro, shine aikin 'yan ta'adda. Ta'addancin mutanen daji da satan al'umma da dukiyarsu. A sace musu dukiya, sannan kuma a sace su su kansu mutanen da niyyar karɓar kuɗin fansa. Wanda dalili da waɗannan ta'addancin nasu har ta kai ga lokacin gwamnatin tarayya da ta gabata ta Baba Buhari, aka ayyana su a zaman 'yan ta'adda. Kuma dalili shine domin a fuskance su gadan-gadan a yaƙe su. To, a cikin wannan tsarin sai kuma ya kasance hukumar 'yan sanda ta ƙasa, wacce ita ce hukumar da aka ba wa nauyin kula da tabbatar da tsaron cikin gida, sai sauran hukumomi su goya mata baya. Kamar yadda hukumar sojoji, in mun ce sojoji muna nufin da na sama da na ƙasa da na ruwa, su kuma aka ba su hurumin su tabbatar cewa ba a kawo wa ƙasar Najeriya hari daga waje ba. Yes. So su from external aggression ne, police internal security. Then sai aka ƙirƙiro wasu hukumomi waɗanda za su yi aiki tare da su, Su tallafa musu.
su tallafa musu.
So wannan askarawan Zamfara, shi yasa na ɗan ɗauko sharhin. Wannan askarawan Zamfara sun faɗo ne a cikin tsarin samar da tsaron cikin gida wanda ke ƙarƙashin kulawar 'yan sanda.
'Yan sanda yake.
Masha Allah. So shi yasa da gwamnatin jihar Zamfara mai ci a yanzu ta yi ƙudurin ba da nata gudunmawa baya ga sayan kayan aiki da ba da tallafin kuɗin aiki ɗin ga jami'an tsaro, hukumomin tsaro da ke cikin jihar Zamfara, sai ta ga cewa kuma akwai buƙatar a ɗauki mutane 'yan asalin jiha su yi aiki a ƙarƙashin jiha, tunda doka bata hana ba. Su yi aiki nan domin su goya wa hukumomin tsaro na 'yan sanda da sauran waɗanda ke ta fafutukar ganin cewa jihar Zamfara ta zauna cikin lafiya. So sai aka ƙirƙiro tsarin waɗannan askarawan Zamfara. Then abun kula da shi a nan shine yanda aka taho da shirin. Ba kawai a ce wane kawo mutum 10 ba ne, wane kawo biyar, a'a. An fitar da tsari wanda aka koma ga uwayenmu sarakuna. Su kuma suka nemi uwayen ƙasa da hakimai, aka fito da zaratan mutane daga yankunanmu na karkara da cikin gari. An san waɗanda ke iyawa, domin faɗa da mugu sai mai iyawa. So suka fito mana da su daga yankunansu na masarautu. Aka zo kuma matakin masarautunmu 19, su ma aka tantance waɗanda aka fito da su daga wajajen uwayen ƙasa. Su ne aka taho har gwamnatin jiha ta yi nata kwamiti wanda zai tantance su a tabbatar da za su iya.
A matakin jiha.
A matakin jiha. Aka yi wannan, aka gama, aka gamsu da cewa to ana iya a ɗauke su aiki. To amma wane irin aiki ne za su yi? Za su yi faɗa ko su fara ba da kariya ga al'umma daga waɗanda za su kawo musu hari da makami. To kaga tafin hannu bai wannan aiki. So matakin farko shine sai aka ce to a tantance su, bayan an tantance su, a horar da su. Horon nan ya kasu kashi-kashi. Na ɗaya dai akwai horo na a tabbatar da cewa lafiyar jikinka za ta iya tafiyar da aikin da ake so ka yi. So sai aka fara musu da physical fitness. Shine da yawa daga cikinmu za mu ji irin waɗanda ke makwabtaka da wurin da suke training, za ka ji su da Da safe sun fito suna motsa jikinsu domin a tabbatar da cewa suna da kuzarin da za su yi aikin.
musamman da safe. Lafiyar jiki.
Lafiyar jiki. Sannan sai aka shiga hurumin ganar da su sassan dokoki na ƙasa, domin ba abin da suka karanto ba ne. Saboda haka idan kana son ka sa mutum aikin da ya danganto da doka, dole kuma ka zaunar da shi, ka Lura da shi dokokin da suka shafi aikin da zai yi. Aka haɗa kuma da koya musu riƙo da amfani da makami. Da aka kammala waɗannan, masu koyar da su suka gamsu da cewa sun iya, sun fahimci abubuwan da ake so su fahimta, shine aka sake dawowa a hukumance ga gwamnati. Cewa to waɗannan ma'aikata namu sun isa a yaye su, a fitar da su su yi aiki.
Mun gamsu.
Mun gamsu. Gwamnati ta duba, ta amince, aka sa biki 31 ga wata da ya gabata, aka yaye su. Yanzu suna nan, abin da muke jira mu ji sakamakon aikin da suka fara. Wannan shine zan ce kaman matashiya.
Masha Allah. To yanzu waɗannan zarata, kamar da ka yi matashiya, sun kwashe tsawon lokaci suna karɓar wannan horo, wanda ina ganin al'ummar jihar Zamfara, musamman a yankunan karkara, sun tsima suna jiran a ce an yaye su ɗin.
Sun fito.
La'akari da irin fatar da suke da ita na cewa za su yi tasiri ga faɗi tashin da ake na samar da tsaro. To yanzu ga an tura su, me kake tunani?
Na'am. To, ka san haka yake, kaman a ce an haifa maka yaro, an shayar da shi nono, an yaye shi. Ai kaga ba wai daga an yaye shi uwar za ta cire shi daga jikinta ba. Tana nan riƙe da abinta. Ta tabbatar da cewa yana nan yana koyon tafiya, yana koyon magana da sauransu a ƙarƙashin kulawarta.
Nonon da ya ba shi.
Nonon ne aka cire shi daga gare. So yanzu abin da su suke fuskanta shine an cire su daga koyon sanin makamar aiki wanda aka keɓe su aka koya musu. Yanzu sun sake faɗowa hannun iyayen gidansu, shine jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda da civil defense, duka suna nan tare da su. Su ne uwayensu ɗin. Suna nan tare da su, suna ƙoƙarin kuma su fahimci yaya aikin na waje yake. Field work. An koya musu theory da a little practical. To amma idan kun hita waje, me za ku isko?
Nan aikin yake.
Nan aikin yake. Kuma nan ne hatsarin yake. So kaga sai an koya musu again a filin daga yadda za su yi aikin. Shi yasa duk in ka bincika wuraren da suke yanzu, duka za ka ji suna nan tare da hukumomin tsaro da jami'an tsaro. Suna nan ana aikin ɗin a tare domin a tabbatar da cewa abin da ake so su yi shi suka yi. Sannan babban muhimmancin wannan abun shine idan muka duba, shin su waye suka koya musu aiki? So ba wani abu sabo wanda za su yi ƙoƙarin su yi wanda zai zama saɓanin abin da aka koya musu. Kada su biye ma rawan jikin al'umma
da cewa an ƙagara.
Na cewa an ƙagara su je su fara aiki. A'a, su sani su ma fa rayuwar nan tasu guda ɗaya ce tilo. Saboda haka ko da za ku fuskanci mugu, mugu yana da abun kisan ka, kai kana riƙe da abun kisan shi. So idan baka san yadda za ka taka ka fuskance shi ba, to sai a dawo ana ba da labarai marasa daɗi, wanda kuma ba shi muke fata ba. Abin da muke so shine duk lokacin da suka fita wajen aiki su yo nasara su dawo, muna ɗaga hannu suna ɗagawa, ana murna. So kaga kafin a ce an fara jin aikinsu, zan baka mu saurara nan da kamar irin sati 2 nan gaba. Dukkan mu nan yawanci a lokacin da aka ɗauke mu aiki, ka san idan an gama horo, za a ce je gida ka ɗan shirya, ka kimtsa, ka yi ɗan hutu, ka hito. So duka yana cikin wasu matakai na Ƙara kimtsa su.
ƙara kimtsa su.
Za ka ga ai ko sojoji suka gama training, ba daga training suke wucewa field ba, in dai ba yaƙi ake yi ba. So su ma ana nan ana ci gaba da training ɗinsu a field work, wanda za su zo su fara irin ayyukan da ake so su yi tare da sauran jami'an tsaro, domin akwai buƙatar su yi aikin nan tare. Ban fatar dalilin da zai sa a keɓe waɗannan zaratan namu a ce su shiga wajen aiki su kaɗai. Saboda a gaskiya ana iya a fara hito mana da labaran da ba irinsu muke son ji ba.
Idan aka yi haka nan.
In aka yi haka nan. Musamman wani jinsi namu yana ganin kamar waɗannan mutanen an tanado su ne don su yaƙe su. So idan su ma suka tafi da wannan tunani, babu jagoranci, cewa ai maƙiyan namu su ne su wane. So duk inda aka gan su a halaka su, a ɓatar da su. Kaga ana nan dai kamar inda aka fito a da. Lokacin da ake yin aikin, Ba tare da sanin makamashi ba. So kaga ita kuma hukuma wacce aka ce ki zo ki koya musu aiki kuma ki tabbatar sun yi aiki daidai da doka, ba za ta yarda ta saki hannunsu su je su yi aikin da ba shi Exactly.
aka
So ina sa ran su ne abubuwan da ake ta ƙoƙarin a daidaita tsakanin hukumomin tsaro da ke cikin jihar Zamfara da hukumar da aka kirkiro domin ta sa ido, wannan Security Trust Fund, ta sa ido ga ayyuka da kuma samar da kayan aiki, logistics da sauransu, ga wannan hukumar ta
Askarawa.
Askarawan jihar Zamfara, Community Protection Guard. So duka sai an gama waɗannan matakai sannan za ka ga aikin nasu ya fito fili sosai insha Allah. So jama'a su ɗan yi Haƙuri, aikin zai bayyana, za a gan shi ba da daɗewa ba.
haƙuri. Masha Allah, an ce gaugawa ba ta kunu.
Ba ta kunu. Dole a bari ya nuna.
Na'am. Ba da jimawa ba, ina ga jiya ko shekaran jiya aka sanar da naɗa shi babban kwamandan da zai jagoranci Da kuma muƙarraban shi.
Ƙwarar gaske, da muƙarraban shi.
Musamman na yankunan ƙananan hukumi 14. Ya kake ganin aiki zai kasance, musamman dangantaka tsakanin wannan tsari da aka yi na samar da jagorori tun daga matakin jiha da ƙananan hukumi da su ɓangaren jami'an tsaro?
To, a tsakani da Allah, wannan tsari da aka yi na shugabanci, wallahi na farin ciki da shi sosai.
Saboda me?
Madalla. Shi aiki kyan shi dama ka ba wanda ya iya shi. Ba a hito da tsari irin wannan wanda ake son a je a yi faɗa da waɗanda suka ce ba su son zaman lafiya da al'umma, a zo a ɗauke shi a ba waɗanda ba su da masaniya ta ko'ina game da irin wannan aiki na tsaro. Then in ka dubi aikin sosai, ya fi ƙarfi ga aikin daji bisa ga aikin cikin gari.
Cikin gari, ƙwarai, don can matsalar ta yi
Can matsalar ta fi ƙamari. So kaga dama ni ko da ake ta waɗannan tsare-tsare, tsakanin da Allah na ce idan ana son a aza shi bisa ga tsani na ƙwarai, to ko dai a samu cikin 'yan sanda waɗanda suke da sauran jini a jika, waɗanda kuma suka yi aiki ta ɓangaren mobile police. Ba na rena sauran ba, ni tsohon ɗan sanda ne, amma na san cewa akwai ayyukan da wani yana da ilimin shi sosai, wancan kuma bai da ilimin wannan. Misali yanzu idan ka ɗauko mobile police ka kawo shi police station, ka ce ya zauna ya tafiyar da aikin da DPO ke yi, in dai ba ya taɓa yi ba, Ka ba shi aiki, saboda wanda ya fi iyawa shine kwantar da tarzoma.
Ka ba shi aiki.
So kaga idan aka samu mobile police ko waɗanda ke CTU, kaga waɗannan wasu special arm ne na police.
Na musamman.
Na musamman. Sai sojoji. In ka cire waɗannan, ni ban ga wani wanda za ka kawo ya yi muna aikin da muke so a yi a CPG ba. So shi yasa ne farin cikin ganin jerin sunayen waɗanda aka ba wa jagoranci, domin wasunsu na san su, wasunsu na san su bisa ga sana'arsu da na gani cewa sun taɓa yi. Misali yanzu kamar shi shugaban, abokina ne sosai, muna mu'amala ƙwaran gaske tun ƙwaran gaske, ƙwarai muke mu'amala. Na san abin da yake iyawa ga tunanina. Akwai abin da kuma idan aka ce ya yi, zan ce ba halin shi ba ne. Amma dai game da jagorancin a samu biyan buƙata, domin lokacin da ake ta raɗe-raɗin Zarota da CPG, na ce kada Allah ya kai shi Zarota. Saboda me? Zarota wuri ne na ko dai ɗan sanda ko VIO ko road safety. Ban son in rena wanda aka kai. Ai ka san shi aiki yanzu misali da ina maganar CPG ɗin nan, ai kaga ni ɗan sanda ne.
Amma kuma sai ka ce
Amma na ce soja ya hi ni cancanta da zama wurin. Ka fahimta? So na san cewa police mai black and black da road safety da VIO su ne tsarin aikinsu ya koya musu aikin tafiyar da tsare-tsaren kula da dokokin hanya.
Zarota. Na'am. Wanda ita ce Zarota.
Domin Zarota Road Traffic Act ya yi ta. So kaga idan ka kai wanda aikin shi bai koya mishi ba, to a cikin aikin zai koye shi. Ai don an kai ɗan sanda a CPG ba zai iya ba ne.
Wanda kuma haka ya kamata.
Zai iya, amma a ciki zai koya.
Wanda ba haka kuma ya kamata.
Ko ba haka ya kamata ba. Kamata idan za ka ba da jagoranci, ka ba wa wanda dama tsarin shi ne.
Kwarai.
Eh, so ba na raina shugabancin mai gidana ne, wanda ke a Zarota, kuma abokina ne sosai. Amma ina faɗin abu ne wanda in an tashi, ai ka ji na ce na roƙi kada Allah ya ba wa Colonel Yandoto Zarota.
Zarota. Kuma ga dalili.
Kuma ga dalili na. Kuma wallahi da aka bashi CPG sai na yi farin ciki, because I know he's going to give us results.
Muna fata haka.
Insha Allah, insha Allah.
To, ya kake ganin dangantaka tsakanin shi da sauran jagorori da kuma su jagororin jami'an tsaro? Saboda tun kafin a kawo wannan gaba, wasu na ganin kila jami'an tsaro za su riƙa kallon su askarawa a matsayin wasu kishiyoyinsu. Ka gane? Ta yadda ba za a samu haɗin kai da aka buƙata don a cimma muradi ba.
To ai shine Shine babban jin daɗin mu da aka ɗauki jagorancin aka ba tsakin jami'an tsaro. Ai ba mu faɗa da junanmu ko da mun bar aiki. Muna kariyar mutuncinmu. Duk abin da za ka yi anywhere a cikin duniyar nan yanzu, in ka taɓa ɗan sanda, ji nake kamar ka ɗibi naman jikina.
Duk da ka bar aiki.
Ƙwarar gaske, ai ban da constituency ɗin da ta hita. Duk abin da za ka yi min a duniya, za ka jingina ni ne da aikin da ka sani a cikin shi a da. Saboda haka da ka taɓa ɗan sanda, ka taɓa ni. So wannan tafiya na aiki, na yi imani insha Allah ba za a samu matsala ba. Domin su waye? Police, soja. To ai gidan sojan ya hito. Idan ya je ya ce musu su ba shi haɗin kai, da Allah su ba shi kunya.
Su za sojan gwamnati.
Eh, su ki ba shi haɗin kai. In suka ki ba shi haɗin kai, waye ya ji kunya? Zai ce constituency ɗin shi sun kware mai baya.
Wanda kuma ba a fata haka.
Wanda ba su fata su ma. Sannan sun san cewan zaman shi soja da sauran makarraban shi shine hanya mafi sauƙi na su isar da saƙon abin da ya kamata a yi a cikin aikin, domin wanda ke wurin, wanda ke tare da su ne wanda ya san abin da ya kamata a yi. So in sun ce mishi abu kaza da yaran ka ke yi, ka san akwai kuskure, ya san gaskiya ne. To ka yi gyara, thank you. Kaga an wuce wannan shahin. So tsarin shugabanci na gamsu da shi.
Masha Allah. Akwai wannan matsala da ita ma ake ta cece-kuce game da ita, wanda tun ga matashiyarka ka yi magana kanta na cewa wannan tsari ba sabo ba ne.
Ba sabo ba ne.
Gwamnatoci musamman biyu da suka gabata
Gaskiya ne, sun bullo da shi.
To ya kake ganin bambanci tsakanin wannan da wancan?
Yes, ka san duk abin da za a kawo, ai abin da waɗannan suka yi kwaikwayon na bayan ne. Ba sabon abu suka kawo ba. Illa kawai sun huda sun ga ina waɗancan suka yi da ɗan kuskure, sai suka gyara. So kamar yadda na ce, tun daga wajen ɗauka, idan za a ɗauki ma'aikaci aka cire son zuciya, to za a ɗauki zaratan mutane waɗanda ake buƙata.
Wanda suka cancanta.
Yes. Ba zan manta ba, 17, 18 ɗin, na mance precisely wace shekara ce. Ina cikin kwamiti ɗin da suka yi screening na Bungudu Local Government.
Na irin waɗannan
Eh, na irin waɗannan. Na san matsalar da aka samu da ni a wannan kwamiti ɗin. Because I insisted on ga abun da tsarin dokokin da aka bamu Wajen ɗauka a bi su.
a bi su.
To amma ka san al'amari idan ya haɗo da siyasa, wasu suna ganin, okay, ai in an ɗauki mutanen nan albashi fa za a yanka musu. To saboda me ba zan ba da yara na na siyasa domin a biya su albashi Don su amfana.
Don su amfana da
So irin waɗannan su ne matsalolinmu da duk aka ce za a yi waɗannan al'amura. Amma idan aka zo aka cire siyasa, mun yarda a ba wani ya kawo mutum biyu saboda martabar matsayi da Allah ya mishi.
Amma ya kawo
Amma a gaya mishi ga wanda ake so.
Sai sun
Kuma in ka kawo shi, in bai cika ƙa'ida, canza shi. To ina kyautata zaton wannan, bisa ga yadda muka gansu har lokacin da ake musu training da zamansu da suka yi maƙwabtaka da al'umma, ba mu ji cases ba. To gaskiya muna sa zaton idan sun fita wajen aikin, za su gabatar da kansu a zaman mutane masu tarbiyya, domin ba ɗauko su aka yi na kwashi kwaram ba. Uwayen ƙasa an riga an gaya musu ga irin waɗanda muke so. Kuma already dama akwai su a cikin al'umma, tunda yawancinsu 'yan sa kai ne da 'yan vigilante. Dama can suna ba da kariya ga ƙauyukansu. Sai yanzu aka ce to gwamnati ta ce za ta ɗauki mutum kaza. Kai basaraken gari kaza, ka ba da mutane daga garinka. Kai kana ganin zai yarda ya ƙi ɗauka daga cikin waɗanda ke kare garin shi, ya ɗauko wani don yana da alaƙa da kai? Ko ka nema zai ce a ranka ya daɗe, a dai duba cikin waɗannan yaran sai ka bar naka.
'Yan sa kai da 'yan banga.
Da 'yan banga.
Wannan shi ma wata matsala ce da mutane ke kallo, kamar yadda suka yi ƙaurin suna na ɗaukar doka ga hannu, na yanke ma kansu hukunci, wanda mafi yawanci ko kuma wasu lokuta a gano abin da suka yi ba daidai Kana ganin wannan horo da sun ka samu ya isa a ce ya wanke ƙwaƙwalensu daga wannan tafiya?
ba daidai ba ne. Ai dama Wannan horon da aka yi musu haka yake, kamar a ce maka ɗan ta'adda ya tuba.
To.
Ai kaga idan ɗan ta'adda ya tuba, abin da ake so shine a zaunar da shi a wani keɓantaccen wuri, a yi abin nan da muke kira redeclaration. Ya kasance radicalism ɗin da ke tare da shi.
Radicalization.
Radicalization. Radicalism ɗin da ke tare da shi, a tace shi, a cire shi daga cikin ƙwaƙwalwa ta yi. So shi a dalilin da yasa da aka ɗauko wa'annan bisa ga horo irin wanda suka ba wa kansu a baya, suke yin aikin su bisa ga fahimtar su, sai aka ce to yanzu muna son ku zo ku yi aikin daidai da wancan aikin da kuke yi, amma za mu Canza tsarin yadda ake yin shi.
amma ba bisa ba.
Za ku zo mu koya muku yadda ake so ku yi shi, ko kuma ku tabbatar da kun yi shi yadda ake son ku yi shi. Shine abin da aka yi musu a wajen horo. Shi yasa kuma ba za a sake su su yi zaman kansu ba. While wancan tsari kaga zaman kansu suke tare da jagororinsu, sai 'yan siyasa da wasu suke riƙe su domin wata biyan buƙata irin tasu. To wayannan gaskiya dole za a ga bambancin aiki dangane da su. Amma har yanzu, har yanzu ina ba da shawara.
To.
Kar mu yi gaugawan tarwatsa mutanenmu na ƙauyukanmu waɗanda suka sadaukar da kansu don su yi, amma a tabbatar da cewa tun daga waɗannan an koya musu aiki, to waɗancan su zama ƙarƙashin su, kamar yadda waɗannan za su zama ƙarƙashin Jami'an tsaro.
jami'an tsaro.
Ya kasance waɗannan su ne za su riƙa reporting aikin waɗancan. Duk abin da kake a rayuwa, idan akwai mai kulawa da kai, ka hi yin shi yadda ya dace.
ka hi yin shi yadda
Sannan a kwaɗaita musu, kamar yadda aka ɗauke mu, mu ma idan mun gamsu da halayyar ku, Ku ma za mu yi hanyar da za a ɗauke ku, tun da tare da ku muke yin aikin.
kuma ɗaukar ku za a yi.
Kamar yadda a police yanzu akwai waɗannan
Constabulary.
Constabularies. Kaga duk lokacin da aka zo ɗaukan 'yan sanda, saboda sun riga sun shigo cikin 'yan sanda, wani bai bambance su in ba ya san bambancin su ba. So za ka ga akwai kwaɗayin ku tsaya ku yi aikin bisa ga dokar 'yan sanda, don in an zo ɗauka ma'aikata, mu yi ƙoƙarin mu ga cewa an shigar da ku. So in aka ce a watse su tatas, that is why To nan ne kuma matsalar za ta sake shigowa, domin duka mutum nawa ne aka ɗauka?
Tun da an samu wa'yanga.
So ka yi la'akari da number, ka yi la'akari da yawan communities ɗinmu.
Da kuma ƙarfin matsalar
da ƙarfin matsalar ita kanta. So masu kariyar garinsu, da Allah kar a kore su, amma a zauna a yi magana da su ta fahimta cewa kuna abu kaza ba daidai ba, kuna abu kaza ba daidai ba. Mu ba za mu samu matsala da ku ba, ku kuma ku gyara matsalolin da ke gare ku wajen aiki.
Tun da dai dukkan mu abu guda muke ƙoƙarin a tabbatar.
Abu guda muke Exactly. Saboda community policing shi ya kawo community protection guard. Community policing shi ya kawo tsarin kowa ya tashi ya kare kanshi da dukiya ta yi.
Kanshi, na'am.
So kaga waɗancan 'yan sa kai da 'yan banga, kar a ce an yi haramci ga ayyukansu.
Tunda an samu wa'annan.
Tunda an samu wa'annan. Amma a riƙe wa'annan, a riƙe wa'ancan, a tsara tsarin aikin wa'ancan. A tabbatar da suna yin shi daidai. Wanda ya yi shi ba daidai ba, a gabatar da shi ga hukuma.
A ɗauki
Saboda ai ko ɗan sanda ya aike shi ba daidai ba, muna ganin sa kotu.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
So gaskiya ban goyon bayan a tarwace su, kuma ina goyon bayan wa'annan su yi aiki tare da jami'an tsaro 'yan uwansu.
To, muna fatan hukumomin da lamarin ya shafa za su ji wannan kuma su yi abin da ya kamata.
Amin, insha Allah.
A wani abu mai muhimmanci shi ma a wannan fage shine batun biyan albashi da haƙoƙan su wa'annan zarata askarawa. Duk da da dama daga cikinsu sun shiga aikin ne kamar yadda ta bayyana gare mu saboda kishin kare ƙauyuka da garuruwansu.
Ran gaske.
Amma kuma wannan bai rasa, bai hana a janjana muhimmancin kuma abin da za a ɗan rinƙa ba su na kyautatawa wanda zai ƙarfafa musu gwiwa. Wanda kowa ya sani idan ana bibiye da shirarwa irin waɗannan, mafi yawanci inda aka samu matsala shine ɗorewar irin wannan tsari na biya. Ya kake kallon ɗorewar shi a wannan mataki?
To ai dama duk abin da ake so a yi nasara, a fara shi da doka.
To.
A fara shi da jagoranci.
A fara shi da supervision body, supervisory body.
Sanya ido.
Masu sanya ido. So wannan tsarin na wa'annan duka an tanadar da wa'annan. An yi musu doka wacce ta kafa su, Community Protection Guard, daga majalisar dokoki wacce gwamna ya samu hannu. Aka zo aka koya musu sanin makamar aiki. Aka waye gari aka naɗa musu shugabanni. Kaga akwai horo, akwai ɗauka, akwai jagoranci. Sai aka ce kuma wannan kwamiti ɗin, Security Trust Fund, wanda ke ƙarƙashin tsohon mai gidanmu, tsohon IG, da muhimman mutane na jihar Zamfara, aka ce to babban abin da muke so da ku shine ku sa ido ga tsare-tsaren samar da tsaro, domin wasu suna ganin kamar wai ana nufin kawai aikinsu shine su samar da kuɗi.
IG. Kuɗin gudanar da
Kuɗa. To idan ka samar da kuɗi, ba a baka damar sa ido da yadda ake tafiyar da kuɗin da ka samar ba, a yana jin ba ma adalci ba.
Ba gaskiya.
Ni ke da kuɗi na, to bar ni in sa ido in ga me aka yi da kuɗin. So wannan tsarin da aka fitar na fitar da waɗanda kuma za su sa ido su ga cewa suna yin aikin daidai da abin da aka tsara musu, shine zai sa ya tasiri. Albashi shi kuma ai kwaɗaitarwa ne, kwaɗaitarwa in the sense that da kana yin na sa kai, sai al'umma sun ga dama su haɗa muku taro sisi ko raba. Sai aka ce duk wata ya ƙare ga abin da za a baka. Kuma abin nan mun sani ana ba su tun suna training, suna da training allowances. Kuma tun da doka ce ta ɗauke su aiki a zaman ma'aikata, kaga suna da tsarin remuneration kenan na albashi. In wata ya ƙare ga abin da za a biya ku. Amma su kuma su tsaya su sa tsoron Allah a gaba, su san cewa da ba a ba su ko kobo suke yi, sai wanda ya ga dama ya ba su. Yanzu kuma an ce duk kwana 30 suka yi za a ba ka kaza, in ba a baka ba ka bi bashi. To su tsaya su tsarkake zukatansu. Sannan kamar yadda nake faɗi in many places, su yi ƙoƙari su san dokar da ta yi su, wani aiki dokar da ta yi su ta ba su. Sannan su tabbatar da ba su yi aiki wajen wannan dokokin aikinsu ba.
wannan
Abin nufi a nan shine, alal misali, ka je ƙauyen Karakai, saboda Karakai babu 'yan sanda, ba civil defense, sai dan Community Protection Guard ya zama shine dan sanda, shine civil defense, shine kotu. Kaga ya shiga aikin da ba shi aka ɗauke shi ba. Ba a ce kadda su shiga tsakani idan sun ga matsala ba, amma da sun ga matsalar, shiga tsakanin nan da za su yi shine na su tabbatar da ba a yi tashin hankali ba. So da sun ga matsalar nan, su ɗauke ta su miƙa wa Ahalinta.
ahalinta.
In 'yan sanda sun yi musu nisa, duk inda suke akwai hakimi, akwai uban ƙasa ko uban ƙasa, su miƙa mishi.
Ƙwarai da gaske.
Da sun miƙa ma wa'annan, sun ɗauke nauyi kuma sun yi amfani. Amma kar su ce za su fara treating cases. Da sun fara treating cases, to corruption zai shigo, cin hanci da Kwaran gaske, saboda ai nan ne wani zai zo bai da gaskiya kuma yana son a bashi gaskiyar.
rashawa. Kwarai, ya nuna kuɗi.
So kai kuma lokaci ya cimma, kana fama da yanayi, sai kaga abin da baka saba gani ba a rayuwa. Daga nan kwaɗayi ya shigo.
Ka ga an samu matsala.
So ka saki aikin da aka ɗauke ka gaba ɗaya. So su yi ƙoƙari da Allah su tsaya ga tsarin aikin da aka ɗauke su don su yi shi, tun da gwamnati ta yarda za ta biya su.
To muna fatar haka.
Amin.
Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda a wannan makon shirin ke tattaunawa game da abin da ya shafi askarawan Zamfara waɗanda aka yaye ba da jimawa ba. Kuma kuna jin mu tare da wani masani game da harkokin tsaro, tsohon babban jami'in tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Usman Umar Karakai. Kawo yanzu dai mun yi matashiya, kuma ɗan abin da ya rage ina ga bari mu buɗe layi don ba ku damar bugu waya ku tofa albarkacin bakin ku kan wannan muhimmin batu. Lambar da za mu yi amfani da ita ita ce ta kowane mako, 08147603306, 08147603306. Wannan ita ce lambar da za mu yi amfani da ita. Muna fatar idan an kira aka same mu, a yi nesa da akwatin talabijin don ba mu damar jin ku tangaram. Kafin mu soma karɓar waya, Malam Usman.
Na'am.
Ka yi maganar wannan hukuma, ko in ce hukuma wadda za ta kula da shi wannan asusu wanda zai tallafa ma sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Ina tuna shekaran jiya da mai girma gwamna ya kaddamar da su mambobin wannan hukuma, shi shugaban cikin jawabin shi ya ce ana ta yaba ma mai girma gwamna kan wannan tsari na Askawan Zamfara.
Ƙwarai gaske.
Amma ya kamata jama'a su san ƙalubalen da a gaban shi na ɗorewa wannan tsari.
Aikin, ƙwarai gaske.
Na cewa tsarin nan ɗorewar shi ya dogara kacokan da irin kuɗaɗen shiga, kuɗin da za a riƙa samu na tafiyar da shi.
Da za a riƙa samu.
Wanda kuma kamar yadda doka ta tanada, shi wannan asusu shi ake sa ran ya samar da wa'annan kuɗaɗe. Ya ba da misali da cewa lokacin da yake kwamishinan 'yan sanda jihar Legas, an bullo da irin wannan tsari, kuma ga irin nan take ababen da aka tara na kuɗaɗe da kayan aiki. Ya kake ganin yiwuwar a yi wannan a Zamfara?
Zai yiwu. Amma muna da matsala wanda zai sa yiwuwan shi zai nauyi. Matsalar mu shine, babban matsalar shine kusan duk abin da ka kasa a Zamfara sai an ɗauko addini da siyasa an ɗora maka akan shi. So na sha faɗin cewa dukkan mu Zamfara, Hausa, Fulani, Musulmai, mu muka fi yawa. Duk wani wanda ka gani bayan mu yake, ko ga addinin ko ga harshe. So mu fara dubawa mu gani lokacin da za a nemi gudunmawar mu, mu yi tunani masu yin ta'addancin nan babu ruwansu da addininka ko kabilarka ko siyasarka. In sun zo, clearing kawai suke yi, wanda ta samu shi ta samu, wanda bata samu ba ya sha. So na ɗaya, Zamfara mun riga mun lalace, saboda yau ko matarka ta haihu, abin da kake so gwamna ya baka kuɗin rago ko wani ɗan siyasa ɗan uwanka. So idan aka ce gare ka ake neman kuɗi don a tafiyar da hukuma wacce gwamnatin da kake tunani ta baka kuɗin rago, aka ce kuma ka bada kuɗi don a tafiyar da ita, to kaga mutane za su fara cewa, "A'a, ya wannan al'amari yake?" So mataki na farko shine sensitization.
Wayar da kai.
Wayar da kai. A wayarwa mutanenmu da kansu su fahimci abun nan fa ba wai na gwamnati ba ne, na al'umma ne. Shi yasa sunan shi na farko ya fara da community.
Community.
So tun da al'amari ne na al'umma, Yi ma kai ne.
yi ma kai ne.
Saboda haka a zo a tabbatar da cewa mutane sun fahimci buƙatar su ba da gudunmawa. Ai tun da muna ba da gudunmawa, don muna ba 'yan banga gudunmawa, muna ba wa 'yan Sa kai gudunmawa.
sa kai.
So mu ɗora, ko ba komai wannan idan ka zuba cikin asusu ka zuba shi, ka san inda ya nufa. Na biyu, 'yan kasuwanmu, muna da Board of Internal Revenue.
Hukumar samar da kuɗaɗen.
So tun da an ce trust fund ne, to dole fa sai ita ma gwamnati ta dawo ta yi wata doka, kuma dokan nan ko da yake akwai ta da wajen kafa trust fund din, to a tabbatar da binta. Shine kasance duk abin da zai shigo asusun gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi, kamar yadda ake wa masarautu, to ya kasance clearly akwai abin da direct ga wannan fund ɗin zai
Mai girma gwamna ya faɗi haka. Kashi 10 cikin 100.
Cikin 100. To shine na ce a tabbatar A aiwatar da shi.
Lalle ya faɗi haka, ƙwarai. Yau an aiwatar. Aikace.
Eh, ba wai a bar su 'yan trust fund din suna jiran giya Ministry of Finance ko ma'aikatun da ya kamata su ba da.
Ko ita
Ya kasance kawai sai dai su ji kwal, kuɗin su sun sauka. Su kuma al'umma su fahimci gwamnati tana yin abin da ya kamata ta yi, saboda haka su ma su ba da gudunmawa. Muna da mutanen da duk wata suna iya ba wannan trust fund din abin da bai kasa miliyan 2 ba, kuma ba za su koji a jikinsu cewa sun bayar ba.
Sun bayar ba, ƙwarai.
Eh, muna da su da yawa. So su aje tunanin ba jam'iyya ta bace, ba gwamnati ta bace, ba kabila ta bane, a'a, Zamfara ce.
Ba siyasar mu bace, Ƙwarai. Ita ce gaba.
Ita ce gaba. Then kamfanoninmu masu zuwa Zamfara su zauna suna tatsar mu ta hanyar kasuwancin da suke yi, to ya kasance su ma akwai abin da duk cinikin da suka yi returning every year, to shi ma wannan trust fund din akwai abin da ƙayyadadde ne. Shi yasa ka ganin Lagos din ya tasiri, domin su ko ga masallatan su ka tafi zaka iske blackboard ne. Malam Jamilu ya ba da gudunmuwan kaza, sai a rubuta.
Sai a rubuta, ƙwarai.
So publicity, wane ya ba da kaza, gaya wa duniya.
So that wanda bai bayar ba ya fara jin, "Ah, to ban fa ji sunana ba."
Da haka ni ma me zai hana?
Yes.
Ina da abu.
Eh, kar a yi shi a dunkule. In an bayar, a faɗi wane ya bayar. Ai ba sadaka ba ce, balle ka ce baka son kowa ya sani.
In ma sadaka ce, in ka tsarkake niyya, ka zaburar da sanadiyar ka.
ai wannan Wannan idan aka ce ka bayar, an yi ma wanda ya hika kuɗi allura. Cewa, "Ah, Jamilu ya bayar, ni an ji ba a kira sunana ba." Kila in ka ba da ₦500, sai in kira su in ce, "Kai, ku zo ga 10,000." Saboda me? Ina son a ji ciwon karar kai ya ba da nashi. Then mu kanmu al'umma, yanda muke biyan VAT ba tare da mun amince ba, value added tax, ba tare da mun amince ba, ko waya ka buga sai an cire.
Kai tsaye.
To mu ma mu tsaya mu duba mu gani wani irin gudunmawa ne za mu bayar ta ɓangaren mu domin wannan asusun ya zauna. Domin sai asusun ya zauna, an iya riƙe su ta fannin kuɗi da kayan aiki, sannan za a iya ɗaukan ƙarin jama'a. In muka yi ƙoƙari, wannan kawai ya isa a yi amfani da shi a rage zaman banza ga al'ummar mu, domin fanni ne na ɗaukan ma'aikata.
Ƙwarai da gaske. A dai samar da tsaro.
A samar da tsaro kuma a rage zaman banza.
Zaman banza.
Exactly.
Musamman tsakanin matasa.
Sannan major advantage ɗin da yake, ba ce dole sai ka mallaki takardar karatu kaza ba.
In dai kana yin aikin.
In dai kana iya aikin. Tunda community ne, community ɗinka kuma kila akwai garin da gaba ɗaya community ba graduate. So in ka ce sai mai digiri, kaga wannan garin ka tauye musu haƙƙi.
Ba a sa shi cikin lissafi.
Ba a sa shi ciki. So tunda Allah ya sa ga dokar ba a ce dole sai mai ilimin kaza ba. So kaga wuri ne wanda idan aka yi amfani da shi, duk 'yan yaran nan namu da ke gama secondary schools, tunda ya ba ce aka yi wai duk wanda aka ɗauka wurin sai ya shiga daji ba. Akwai secretariat, akwai headquarters nasu, akwai admin departments da komai. So wani tsari ne wanda za a sama wa matasan mu aiki insha Allah.
Masha Allah.
Kuma su matasan kada su zauna su sa ido suna kallo mu tsofaffi mun yi wata hidimar wani wuri, mu dawo kuma mu maye gurbin, domin mu mun ce ba mu tsoro, su kuma suna tsoro. So su yi ƙoƙari su cire tsoron nan daga zukatansu, so that cikin gaugawa su yi taking over. Kamar yadda aka yi na EFCC, tun police tana riƙe su har aka waye gari yau za ka iske shugabancin ya koma hannun ainihin 'yan EFCC wanda aka ɗauka aiki a cikin shi.
Masha Allah. Baya ga batun tallafa ma shi wannan asusu, wanne nauyi kuma ya rataya ga su al'umma kan wannan tsari na
Na'am. Babban abin da zan so su yi shine wanda muke kira gare su ko da wani lokaci su bayar game da samar da tsaro, shine ba da bayani na sirri mai amfani. Domin ba bayanin ba kawai, kar ka ba da bayanin abin da baka tabbatar ba.
Jita-jita.
Jita-jita. Amma ka san da abu kaza yana faruwa wuri kaza, ko ka san da an ce abu kaza za a aiwatar da shi kan al'umma kaza rana kaza, is a very good information. Domin ko ba komai, idan ka faɗi, su masu kula za su fito su ja daga su tabbatar da cewa abin nan bai faru ba. Kaga an yi preventing.
Tabbas.
Ya fi da a ce sai sun hito sun kwaɗo ƙauyukan mutane sannan a fara ɗaukan waya ana ta bubbugawa. Ko ganin kai suna taro, tunda baka san inda za su ba. To lallai fa mun ga mutanen nan suna taro wuri kaza kusa da ƙauye kaza, amma daga nan ba mu san inda za su je ba.
A ɗauki matakin
A ɗauki mataki. So important confidential information suna da amfani ga tafiyar da wannan aiki na mutanen nan daga al'umma. Na biyu, kada mu kyamace su. Na uku, idan sun yi ba daidai ba, kada mu yi saurin cewa za mu ɗaukan wa kanmu fansa. Domin ƙoƙarin ɗaukar fansa shi ya kai mu inda muke yanzu. Yana daga ciki ɗaukar fansa.
Ƙara ƙazance al'amari.
Yes. An yi mini ko an wa nawa, sai mun rama mishi. So kada mutanen mu su ce don kuskure ya shiga daga ɓangaren waɗannan ma'aikata za su ɗauki fansa. To su sani waɗannan ma'aikata ne. Idan ka taɓa ɗaya, ka taɓa sojan da ke Zamfara. Ba ka kira su community guard ba?
Ƙwarai.
Askarawa?
Ƙwarai.
To in ka taɓa ɗaya daga cikinsu, ka taɓa sojan da ke Zamfara. Domin shi sojan da ke Zamfara da ɗan sanda da ke Zamfara, waɗannan su ya fara gani a zaman abokanan aikin shi bisa gare ni, ni da kai.
Tabbas.
So kariya za su ba su wallahi in aka ce za ta ba su. So duk abin da suka yi, tunda akwai jagoranci, to a shigar da koke Ga jagorori domin a ɗauki matakin gyara.
ga jagorori. Masha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a wannan tattaunawa tamu ta wannan mako, wadda ta yi tsokaci game da shirin nan na gwamnatin jihar Zamfara da yanzu haka a iya cewa ya tabbata na ɗaukar askarawan Zamfara, kasancewar an yaye Kashi na farko na waɗannan askarawa, kuma yanzu haka suna yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. Kun dai ji fashin baƙi game da shi wannan shiri da kuma abin da yake nufi, kazalika da nauyin da ya rataya a wuyan gwamnati da su dakarun da ma sauran al'umma kan ƙoƙarin da ake na ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. Godiya ta musamman ga shi baƙon namu, masani a ɓangaren tsaro kuma tsohon babban jami'in tsaro, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Usman Umar Karikai. Ranka daɗe, muna godiya ƙwarai Dama da aka samu aka shigo cikin shirin.
da gaske. To, ni ma ina godiya. Ina godiya.
A madadin ɗaukacin abokanin aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana. Wa za ya mai da